To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ki daina faɗa da mutane a kaina. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Gyaɗa ma mama kai ta yi, mama ta ce, "Ban san ko za mu yi rayuwa tare har ƙarshe ba. Babu wanda ya san gobe, babu wanda ya san anjima ma. Idan ba na raye kika yi wani abu, who will protect you and stand by you? A yau duk da ban da wani abu, but at least I use strength ina. Na shiga gari ina neman wanda zai taimake ni, ya tsaya ma ɗiyata. But ran da bana nan fa, who will fight for you and stand by you? Lokaci yayi da zaki bar halin nan. Ke kaɗai gare ni, ke ne komai nawa. If something happened to you, I die. Jiya I was so scared." Sai kuma ta fashe da kuka da ya sa Rashida ta rungume mamanta da gudu ta ce, "Mama, it is okay. Ba zan ƙara ba, kin ji? I'm here now, I'm fine. Kin ga ƙafan ma nawa ya warke tas." Ta shilla ƙafan sama, mama ta ce, "Maganin da Riyad ya shafa miki ne." Haɗe rai ta yi da sauri ta ce, "Mama, wallahi na tsane shi, bai da kirki. Ni yake gaya ma zai raba ki da ni. Yana kira na selfish daughter." A hankali mama ta ce, "He did the right thing. Kuma kika dame ni, zan bi shi da gaske. Allah ya mai albarka da ya miki faɗa. Na ji daɗi da akwai wanda zai iya miki faɗa haka. Ki yi shiru. Dan gani kike kamar kin fi ƙarfin kowa." Tashi ta yi, ba ta so ta ce wani abu ta sake ɓata wa mama rai. Kawai ta wuce ta fita. Alwala ta yi, sai yanzu ma ta tuna ko ruwa ba ta sha ba. Har mama ma bata sha ba, tana sallah ta fita tea ta haɗa musu suka sha. Sannan ta kai wa mama ruwan wanka, ta dawo ta gyara gidan ciki da waje tsaf. Mama ta ce, "Zo ki wanka kar mu rasa sallan idi. Idan muka dawo min yi girki." Wanka ta wuce ta yi ta dawo. Atamfan sallah da ta karɓo wajen ɗinki ta warware. Siket da riga ne blue pink atamfa ne. Ta saka da sabon bra da pad. Ta yi kyau sosai. Duk da ba ta yi lalle ba. Daman jiya suka ce za su yi, but Allah bai nufa ba. Ta ɗaura ɗan kwali, mama ta ce, "Zauna ki sa kwalli ki shafa jan baki. Ko dan darajar yau sallah." Ba ta yi musu ba, ta zauna ta jawo basket na kayan kwalliya. Ta ɗauki kwalli ta saka. Ta ɗau wani pink tsohon jan bakinta ta shafa. Ta gyara gashinta wanda shi ta wanke a bayi yanzu da safen nan. Ta shafa mai ta taje ta yi fakin. Sannan ta ɗaura ɗan kwali ta fesa turare. Ta tashi, sai mama da ke ƙoƙarin saka hijabi ta bi ta da kallo. Bata san lokacin da ta ce, "Tubarakallah, Allah Ubangiji ya nuna min aurenki haka, ki ci gayu ki sa kayan amare." Turo baki ta yi ta ƙi amsawa. Ta ɗauki pink hijabin da ta ɗinko na sallah ta saka, ta ɗauki dadduman su da ‘yar wayan da suka fito. Rufe gidan suka yi da ƙafa suka je masallacin. Ana sallah ana kaiwa sujud, mama ta shiga roƙon Allah ya ba mu Rashida mijin da zai so ta, ya tsaya mata ya kuma kula da ita. Sallamewa aka yi suka wuce kasuwa. Kaji guda biyu suka sayo da kayan miya da fulawa da su bota, sannan suka shigo keke suka tafi gida. Suna dawowa ta shiga kiciniyar haɗa gawayi don ɗaura abinci, ganin gawayinsu saura kaɗan. Gashi ta sa abinci a wuta. Ya sa ta riƙe kuɗi a hannu ta wuce zaure don nemo yaro ta aika maƙotansu ya kawo mata gawayi. Tana sa kai waje karab suka haɗa ido da Riyad da ya buɗe ƙofa ya fito daga cikin mota. Yana sanye da manyan kaya da babbar riga da hula. Buga ƙirjin ta yi saboda yanda ya kyau na bala'i. Sai kawai ta tsaya cak, ita ta kasa komawa ciki. Ita ta kasa motsi. Ita ta kasa daina kallon shi. Har sai da shi ya ɗauke kanshi daga kallonta. A kufule ya ce, "Ki fito 'yan duniya su ga kwalliyar sallan da kyau." Rintse idanu yayi dan bai sanya aka yi maganan ta fito daga bakin shi ba. Sai kuma ya haɗe gidan sama da ƙasa. Ya juyo mata wani irin kallon da kawai ta ji ta juya da sauri ta koma cikin gida. Ƙirjinta na bugawa dim dim dim. Can sai ga sallaman yaro ya shigo da kwalin kaji ya ce, "Ga shi wai in ji Riyad a ba mama." A faɗace Rashida ta ce, "Kai, mai damai ka ce ba ta nan." Yaron ya ce, "Ai ya shiga mota ya tafi." Ranta ta ji ya ɓaci. Daga ɗaki mama ta ce, "Ijiye, zo ga tukwici." Da sauri yaron ya nuna new one Kenot da ke hannun shi ya ce, "Ai ya bani 1000." Ya juya ya fita abin shi.
Hijabi Rashida ta ɗauka ta saka ta fita. Ganin baya nan yasa ta shiga makota ta siyo gawayi. Tana dawowa ta ga mama ta cire just three a cikin kajin da an gyara but ba a yayyanka ba. Ta ce, "Ɗauka sauran ki kai gidan Baba Liman. Ki ce kawo mana aka yi, kar su ki karɓa." Bata yi musu ba, ta ɗauka ta wuce ta kai. A zaure ta haɗu da Liman, ya ce, "Jiya na je ƙauye, sai da na da na ji abin da ya faru. Allah ya kiyaye gaba, ki gaya mamanki zan shigo an jima da yamma." Gyaɗa mai kai ta yi ta wuce ta koma gida. Lafiyayyen girki ta yi, dambun naman kaza ta soya. Some ta yi pepper chicken da some ta yi jollof rice, ta yi cincin. A ran ta gama ta shiga ɗaki, ganin mama duk bata wani cicci ba yasa ta ce, "Mama, biki ci ba." A hankali mama ta ce, "Kaina ke ɗan ciwo, an jima ya sauka zan sha." Kallon mama ta sai kuma ta zauna kusa da ita ta ce, "Mama, ke dai saboda ina can ina aiki ne yasa baki ci ba. Buɗe bakin ki kiga." Ta ɗebi rice ɗin ta kai bakinta. Ɗan murmushi mama ta yi ta buɗe ta karɓa. Just to make her smile. Ta yadda ta ci amma ko taste ba ta ji na abincin. Har isha'i hira suke a ranar ta yi bacci a wajen. Mama ta bi ta da kallo sannan ta lallaɓa ta miƙe. Tana dafa bango. Kujera ta ɗauka da buta ta wuce can bakin makwarara. Amai ta kwara sai ijiyan zuciya take yi. Ta wanke fuska ta dawo ɗaki, ƙafafuwanta ta kalla. Da tun ɗazu da rana sai zugi suke mata. Gashi ta lura suna ta kumbura. Yanzu ma sun ƙaru, sai kawai ta zauna ta yi tagumi. Tana kallon Rashida. Damuwa da fargabanta da ta shiga ne yasa kawai ta ji jikinta yana so ya rikice. Har ya kai ga abinci ma ba ta so. Tunani take, ta kasa manta maganan Jummai. Duk da ta hana Riyad kar ya yi involving kansa a case ɗin. Ta san yadda aka ciro Rashidan nan. That woman will find a way ta cutar da Rashida. Alƙawari ne wannan. She just cared for ‘yarta. Idan ta fita school aka ɗauke ta fa? Idan aka hallaka ta fa? Idan ta sa aka ma Rashida wani abu fa? What if she set Rashida up? Yanzu ta yanda za ta tura mata yarinya prison, inda ko Riyad ba zai iya ciro ta ba. Abin da ke ƙara firgita ta is zuciyar Rashida. Just like yadda ta zo jiya ta kalli Rashida and she fell for it still. Haka za ta ƙara yi Rashida kuma ba haƙuri take ba. Ta yi wani abu shi kenan a kama ta a kai prison with concrete evidence. Yaya za ta yi protecting Rashida? Ko dai su sai da gidan su koma ƙauyensu, duk da kawu ya kore ta a da da suka je. But makarantar Rashida fa? Ita asibiti fa, auren Rashida fa, Riyad fa? Bata ma Rashida kwaɗayin ta yi auren ƙauye. Tana so ɗiyarta ta zama wata babba a duniya. But idan matan nan ta turo maza suka ɗauke Rashida, suka yi amfani da ita, suka lalata mata rayuwa, tunda dai burinta na police station bai yiwu ba. Ta ya za ta kare ‘yarta? Duk da Rashida akwai ƙarfi akwai zuciya, but maza maza ne. Idan aka kidnapping Rashida yanzu yaya za ta yi? Tunani daban-daban take kawai sai jikinta ya sake rikicewa. Har aka kira asuba. Yau ta kasa tashi, tana wajen zaune tana kallon ‘yarta. Har Rashida ta farka da kanta ta buɗe ido ta ga mama. Murmushi ta yi ta miƙa ta tashi ta ce, "Mama, biki tada ni ba saboda ba aiki ko? Gari ya waye mama, ban yi sallah ba." Da sauri ta tashi ta fice, alwala ta yi ta shigo a gurguje ta sa hijabi. Ta tada sallah tana sallamewa. Daga nan kan dadduman ta hango kafan mama, yanda suka kumbura sintin, da wani irin sauri ta taso ta zo wajen ta ce, "Inna lillahi." Ɗan yatsa ta sa ya nutse a kafan yanda jikin Rashida ya hau rawa. Sai da ta tsorata ta ce, "Mama," ta ma kasa magana. Tsabagen yanda zuciyarta ke bugawa. Sai kuma ta juya a haukace za ta fita daga ɗakin. Hijabin da ke jikinta mama ta kama. Hakan ya sa da sauri ta juyo sai kuma ta duƙa. A hankali mama da bakinta baya motsi sosai ta ce, "Kai ni ne fitsari ne alwala ne sallah." Gyaɗa mata kai da shi da ta yi da sauri ta ce, "To mama." Ta wuce ta fita ta kai ruwa bayin su. Sannan ta dawo ɗaukan mama ta yi ta ɗaga ta. Mama ta tashi, ƙafan nata ma nutsewa yake. Da sauri Rashida ta zaunar da ita ta ce, "Mama, tsaya na kawo foki fitsarin a ɗaki ne miki alwala." Ta zaunar da ita ta cire hijabin ta ijiye ta fice can hanyar bayi ta ɗauko fo ta wanke. Ta dawo ɗakin da taimakon ta mama ta yi tsarki. Ta ɗauko ta fito ta dawo ta goge wajen tas. Sannan ta mata alwala ta ɗaura ta kan dadduma don ta yi sallah. Hannunta mama ta kama ta mata murmushi ta ce, "Relax. Babu abin da zai same ni daga hannunki. Ina jin yadda zuciyanki ke bugawa." Kallonta Rashida ta yi, idanunta sun cika da hawaye. Baki ta buɗe za ta yi magana sai ta kasa. Ta fashe da kuka ta ce, Mama, wallahi ina son ki mama. Mama, ke ne rayuwana gabaki ɗaya mama. Ki yi haƙuri ki ji sauƙi, I know damuwa na yasa bipin ki ya tashi. Bari na je na kira Musa yaron Baba Liman ya kai mu asibiti. Mama, ki yafe min. Wallahi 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 ba zan ƙara saki magana ba. Mama, kina cewa na bari, na bari, kin ji mama? Wallahi na rantse da Allah. Ɗayan hannunta mama ta kai saman fuskanta ta goge hawayen da suka zubo. A hankali mama ta ce, "Come." Matso da fuskanta ta yi, kiss mama ta mata a goshi. Muryar ta can ƙasa ta ce, "I love you, Rashida. Remember this always, ko ne fushi da ki ba har zuciyata ba ne, kin ji? Stop crying. I will be fine. Mu je asibitin, je ki kira Musa." Ta yi maganan tana ƙara goge mata fuskan tas. Tashi Rashida ta yi, ta ɗauki hijabinta ta fice daga gidan. Gidan Baba Liman ta wuce, a ƙofar gida ma ta gan shi. Ganin ta yasa kafin ta ma yi magana ya ce, "Lafiya?" A hankali ta ce, "Musa. Musa na zo kira ya kai mu asibiti, jikin mama ya tashi." A hankali Baba Liman ya ce, "Subhanallah. Allah ya bata lafiya.
Je ki kintsa, zan biyo shi mu zo." Juyawa ta yi ta koma gidan, maman na kan dadduma. Kallonta sai da ƙafafun da suke a miƙe, kamar ƙara kumbura suke every minute. Wata 'yar jakar ta ɗauka ta shiga ɗeba ma mama su t-shirt da zani. She's a student doctor. She know case ɗin mama is not something da za a sallame su gobe. Ta ɗau zanin gado wankakke da hijabi. Ita ma ta sa 'yan kayanta don daga wajen za ta dinga zuwa department ɗinsu. Ta kwaso duka kuɗin da suke da shi. Ta shiga ƙirgawa, gashi sun kashe kuɗi a kasuwa ranar sallah. Mama sai kallonta take, yanda jikinta ke rawa kamar ta mata kuka. Ta dai daure, ba ta so ma ta nuna mata kalan azaban da take ji, sai sa take daurewa. Sunayen Allah kawai take kira a bakinta. 85K suke da shi. Ta ɗauki wayanta, tana da about 51K a account. Jakan makarantarta da komai ke ciki. Ta goya ta gungura jakan. Ta kawo tsakar gida daidai lokacin an buga gate. Da sauri ta gungura box ɗin waje suka saka a keke. A hankali ta ce, "Musa, zo ka taya ni mu ɗauke ta, ba za ta iya tafiya ba." Daga Musa har Baba Liman biyo ta suka yi ciki. Baba ya kalli mama da idanunta ke a kulle saboda tsananin ciwo ya ce, "Sannu da jikin Maman Rashida, sannu." Gyaɗa mai kai ce ba tare da ta buɗe idanunta ba. Baba Liman ya ce, "Kawo min ruwa Rashida na mata addu'a." Don yana ganin mama ya san ita kaɗai ta san me take ji. Kawo mai ruwa ta yi da sauri, karɓa ya yi addu'o'i ciki ya bata. Ya ce, "Ba ta ta sha, ki shafa mata sauran a ƙafa." Karɓa ta yi cike da tsantsan so ta ce, "Mama, sha, Baba Liman ya yi miki addu'a." A hankali mama ta buɗe idanunta da suka yi jajir, ta ɗaura su kan Rashida, ta ɗan buɗe bakinta kaɗan. Sa mata ruwan Rashida ta yi ta sha kaɗan. Sannan ta tsiyaya a hannunta ta shafa mata a ƙafafun. Sannan ta ijiye a gefe ta ce, "Musa, zo ka taya ni." Zuwa ya a tare suka ɗaga mama tsaye, sannan suka ɗauke ta can suka fita da ita a keke suka sa ta. Dawowa ciki ta yi ta ɗan gyara ko'ina a gurguje. Sannan ta ɗauko key ta fito ta kulle gidan da ƙofansu. Ta zo shiga keke ta zauna. Musa ya tada keken, Baba Liman ya ce, "Duk yanda ake ciki kin kira ni. Allah ya baki lafiya Maman Rashida." Amin Rashida ta amsa. Musa ya ja keken. Ita kuma ta shiga kiran HOD nata, wacce suke kira da Mrs. Bugaje, wacce take doctor mama. Kusan a kira na biyu ta ɗaga saboda girkin sallah yau yawon sallah. Tana ɗagawa ta ce, "Rashida, how are you?" "Sorry, ina kicin ne, na ga miss call naki. Is everything fine?" A hankali ta ce, "Ma, jikin mama ne, ƙafafunta sun kumbura sosai. She's in pain. Muna hanyar tafiya hospital." Da sauri Dr. Bugaje ta ce, "Take her to A&E. She must be treated as emergency. Bari I will call Dr. Usama. Yau ina off, but I will come once na gama girki for my family. Don't worry, okay, mamanki will be fine." Gyaɗa mata kai Rashida ta yi tana sharshe hawayen da ke son zubo mata daga idanu. Sannan ta katse wayan. Suna kaiwa asibiti A&E ta wuce. Ba sai sun jira anything ba saboda Rashida is a doctor. Aka sa mama a gado aka yi ciki da ita. Dr. Usaman ya zo, Rashida ta kasa komai. All ciwon mama tada mata da hankali yake. But haka nan she's getting a special vibe. Daga wannan kaman zai fi kowanne worse. Duba da ƙafafunta tana tsaye inda ya gama duba ta. Sannan ya juyo ya kalli Rashida. Dr. Usama ya zo ya ce, "Follow me." Bin shi ta yi a hankali har zuwa ofis nashi. Sai kuma ya juyo ya kalle ta.
Dan murmushi kaɗan ya mata cike da hikima na manya ya ce, "Calm down, Dr. Rashida said." Tana tsaye ta ce, "To, me ke damun mama na, doctor?" Dr. Bugaje warned him about telling her everything. Ya bari sai ta zo, hakan yasa ya ce, "It's just blood pressure." Ya tashi. Tana kallon ƙwayan idanun shi ta ce, "Tell me, I can handle anything. I know people living with HIV da kuma high blood pressure, hypertension. Suna da significantly high risk of cardiovascular events, abubuwan da ya danganci matsalar ciwon zuciya da mutuwa, which is thought to be due to a complex interplay of various factors including immune dysfunction. Na san mamana is at risk of coming down the stroke, heart attack, heart failure, kumburin jijiyoyin ɗaukan jini na jikinta, toshewan vessels da ke ɗaukan jini daga zuciya zuwa jiki, kidney issues, high cholesterol da kuma matsalolin iya numfashi." Hijabinta ta kama ta ɗaura kan fuskanta, tana matse idanunta sosai da ke son su yi kuka ta ce, "Just tell me, wanne daga ciki ke damun mamana?" Wallahi a yanda ya ga Rashida shi kanshi sai ya ji ba zai iya gaya mata ba. Gwarar Mrs. Bugaje ta zo ta gaya mata. Ɗan murmushi ya yi, "I actually called you na gaya miki yanayin ki ɗin nan zai saka mamanki cikin tashin hankali. Calm down, Mrs. Bugaje is coming, wuce ki tafi." Wani irin kallo ta ma dakta, sai kuma ta tashi ta wuce ta koma A&E ɗin. Ta zauna kan kujeran da ke gaban gadonsa. Ta kalli mama da idanunta ke kulle, sai bakinta da take motsi na la ilaha illallah. Tana shan azaba. Ta kai hannunta ta kama ta riƙe gam. She just looking at mamanta feeling pains. She will ita ne akan gadon kwance. Ta ɗauke ciwon instead of mamanta. Tana zaune a wajen wayan jikanta ya shiga ƙara na mama. Cirowa ta yi ta ga Liman. Ɗauka ta yi ta kai kunne ya ce, "Yaya jikin nata, me aka ce Rashida?" A hankali ta ce, "Dr. Bugaje nake jira. Ta zo, ga ta nan a hanya." A nutse ce, "Ko me ake ciki ki kira ni. Allah ba ta lafiya." A hankali ta ce, "Amin," ta katse wayan ta ajiye. A ran 12 Mrs. Bugaje ta shigo ofis nata. Ta fara zuwa ta ijiye bag nata da komai. Ta sanya laptop ta fito. Babban mace ce da za ta kai 50 years. Haka ofis na Dr. Usama ta je ta ɗan jima kafin su tawo ward ɗin tare da Rashida na zaune riƙe da hannun mama. Ta ji muryar Mrs. Bugaje cike da wasa irin na professional doctors ɗin nan ta ce, "Mama, yaya muka yi ni da ke? What was our agreement?" Da sauri Rashida ta jiyo ta kalle ta. Hand glove ta shiga sawa tana murmushi tana kallon mama. Kamar irin nothing serious ɗin nan. Sannan ta taho gaban gadon ta ce, "Open your eyes for me, mama. Kan Rashida ta fashe min da kuka. Duk ta damu." A hankali mama ta shiga buɗe idanunta, da ƙyar ta buɗe kaɗan. Sun yi jajir, ta kalli Rashida da ke tsaye gefen Mrs. Bugaje. Ta yi zuru-zuru. Ba ƙaramin daɗin hakan Mrs. Bugaje ta ji ba. Ta ce, "Good job, mama. Tell me ke damunki? Me ya tada miki da hankali haka da har kika bata agreement namu na ba za ki dinga tunani ba?" Mrs. Bugaje ta yi maganar tana duba ƙafafun mama. Tana duba kumburin, yanzu ya wuce gwiwoyinta ma. Cikin wani irin murya da baya fita mama ta ce, "Jummai. Jummai za ta hallaka min rayuwar yarinya na. Jummai na son hallaka min yarinya." Da sauri Rashida ta yi wajenta ta kama hannunta da sauri ta ce, "Mama, dama abin da kike ta tunani kenan. Babu wacce za ta iya yi min komai. I defend myself, kin ji? Ki daina tunanin hakan." Girgiza kai mama ta yi, hankalinta na wani irin tashi. Ta kalli doctor ta ce, "Mrs. Bugaje, hide. Hide my daughter. Ban son ta cutar mini da yarinya. Na san Jummai, na san ba za ta ƙyale ta ba. Jummai, Jummai, yarinya na. Rashi, Rashi, Rash." Kawai sai mama ta fara rinƙurowa tana wani irin nishi kamar za ta mutu. Numfashi kamar yana gagaranta ma. Mrs. Bugaje ta yi maza ta kama ƙafarta. Tana maida ta gadon ce, "Mama, calm down, calm down, mama. I will hide Rashida, babu abin da za a mai yarinyar ki." Ina, kamar mama bata san inda kanta yake ba. Wani irin gasping breath mama ke yi da ya sa Rashida kawai ta ɗaura hannuwanta kan baki. Tana wani irin kuka, tana kallon mama da ta ga Mrs. Bugaje da Dr. Usama are trying to save at all costs. Mama ta sha ciwo but not irin wannan. Ba ta taɓa jin ta this scared a rayuwanta ba. Mama is her biggest strength for the first time a rayuwanta.
Ta ji ƙarfinta, jarumtarta. She don't even know ita kanta ya take ji. Rashida firgit ta da daidai Mrs. Bugaje ne ta ce, "Come with me." Da sauri ta kalli mama da ta ga an sa oxygen a hancin. Wasu ma'aikata na gungura ta zuwa wani wajen da ba ma ta sani ba, har ofis na Mrs. Bugaje ta je. Zaunar da ita Mrs. Bugaje ta yi akan kujera, ita ma ta zauna. Ganin yadda take kuma sai ta ƙara tashi ta buɗe fridge na ofis ɗin. Ta ciro cold water ta miƙa mata ta ce, "Sha." A hankali Rashida ta buɗe ta ɗan kurɓi kaɗan, daidai lokacin Dr. Usama na shigowa da wasu papers kusan guda five. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.